Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka yi mana jagora a wannan hira har mu gama, ya Allah. To, Malam Sani, zan gaya maka gaskiya. A cikin hirar nan tamu da ku, ka san na sha kwaɓa ku kar ku zo. In dai magana ce mun yi ta isa, saura mu bar ma Allah. Amma dai abin da ya shahi Katsina, abin da ya shahi Dikko, to in kun zo da shi zan magana. Wannan ko a ɗaure niki. Amma a ciki ma akwai maganar tafi ƙarfi na, Malam Sani, wadda ba zan iya faɗanta ba, domin wannan magana ce ta manya. Amma ko babu komai, ko ba komai, sanda duk kwaraɗɗe ya zo ya fara wannan magana tsaro, kowa ya san babu wata mafita da ta wuce wannan. Babu wata mafita da ta wuce wannan abin da ya tsaro. Ba shi yiwu ka zauna kana gwamnati, za a kai hari, za a kashe maka mutane, ɗan ta'adda zai abin da ya ga dama, kai baka nuna hoɓɓasarka ba ko yaya. Zai yiwu akwai kuskure, kuma bai yiwu a ce ba kuskure cikin waɗannan mutane da ya saka su, saboda ba jami'an tsaro ba ne wanda suke da horo wanda ya kamata, ba ilimi ba ne gare su na zamani mafi yawancinsu wanda ya kamata. To amma an yi su ne bisa ga larura. Gwamnati ta runguma hannunta za ta kalla, jibi a kashe, gata a kashe, ba ta yi nata ƙoƙarin ba. To ina zato don haka sai ya samu dabara a ganin shi za a iya samun wata mafaka ko nasara ko kuma a rage kaifin abu, wanda ai an samu sa'a ya ragun. Amma yanzu abubuwa na tasowa saboda abubuwa da na ce ma wasu zan iya faɗi, wasu ba zan iya faɗi ba. Farko dai ka san an saka siyasa a ciki. Waɗanda suka gaza a baya, hukumomin da suka gaza a baya, waɗanda suke ganin alhakinsu ne abin, idan ya ci nasara ba za su so haka ba, duk da ƙasar su ci, saboda ya kawo dabarar da aka ci nasara, su ko ba buƙatar su kansu. Ina so ka fahimci wannan tunanina ne, I may be wrong. To siyasa sai ta shigo. Duk wannan farfagandar da ake ta yi, duk wannan farfagandar da ake ta yi da kake ganin ana ta yin ta, ai ana ta yin ta ne domin a lalata abin, domin a lalata wannan tsari na wannan bawan Allah. Kana fa kallo, wani malami ya ce an gayyace su taron masu ruwa da tsaki a tsaro, an gayyace su, sun je, an ba su shawarar ga abin da za a yi, suke ganin 'yan ta'adda a yi musu, a ba su mukami manya-manyan su. Kuma wannan dabaru da duk ɗaya shigo da shi ba dabaru ba ne, saboda haka su yi wa'azi domin su lalata tunanin mutane akan cewa albin alkhairi duk ya kawo, su soki abin da duk. Fi sabilillahi, in ba Najeriya ba, ka kawo ƙasar a duniya wadda wani gwamna jami'i ne a gwamnati, kuma wasu sun kawo suna taro suna cewa a yi abin da zai lalata da barbarunsu domin ba shi ba ne. To don menene ba za su iya yin shi a hukunce ba? Don menene ba za su kira shi ba a Abuja a zauna? Don menene ba za a zo su kawo nasu ya kawo nasu ba nashi ba a ga wanda ya fi? A ka kun kira mutane ku ce su yi wa'azi, saboda shi ɗan Najeriya an ɗauke shi bai san abin da yake ba. Shikenan sai a zo a ɗauko maganar Allah sai a haɗa ta da wadda ba ta Allah ba, sai malamai su gyara. Malaman Najeriya, ku ji tsoron Allah. Yadda aka ɗora ku, yadda aka sa ku, billahi lazi la ilaha illa huwa, ko garin da ba a san Fatiha ba, an san kun ginu akan zalunci. A kira ku ku wa'azi, ku ɓata wani abu wanda ake ganin zai fito da mutu, saboda kawai an san ɗan Najeriya shi daga an ce addini sai ya bi. Har wani ke kawo lissahin wani Khalid bin Walid. Wai kuya kuke haɗa lokacin manzon Allah da wannan lokaci? Yanzu musulunci muke yi a hukuncin mu, ba kafirci ba ne?
Lokacin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana dan sata ake, magana fashi ake, magana addini ake, ana so a kafa shi. Da kuma ko a lokacin nan zamanin jahiliya ba a irin abin da muke. Suna faɗa da Allah amma da tsarin su na ƙin Allah, na ƙin abin da Allah ya kawo. Ba za ka je kana kashe mutane ba. Ko kan mun zuma musulunci, kashe mutanen da suka yi, mata suka riƙa kashewa don ba sa son su. Amma a lokacin su ba yadda za a yi a tashi wani su tashi su je suna kisan junansu. A lokacin nan kamin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi Fir'auna yana kashe Yahudawa don dalilinsa, wanda aka ce za a tada wani a cikin wannan kabila wanda zai karya daularsa. Da haka ya bi su yana kashewa kuma jariransu. Amma ba irin wannan kisan da ake yi ba a yanzu nan ƙasa. A je a tara gari a kashe, ko jiya an kashe a nan Katsina, shekaran jiya an kashe, yau ma kashewa suke. Ko to kana gwamna ka yi yaya? Kana gwamna ka zira ido? Ban ce maka abin da suke yi daidai ba ne 100% wasu 'yan security watch. To amma tsaya ka ji, in ba su fa, in ba su.
Ga mutane suna yawan suka su wa'annan jami'an tsaro din na community watch dangane da wai suna yin kisa babu bincike.
Of course, yes. An ce maka akwai kuskure mana, ba wanda ya ce maka babu kuskure. Saboda ba su da training din, ba su da ilimin, ka gane ko? Amma an ce maka cikin larura ake. Ko gwamna dai bai iya sa ɗan sanda ya aiki, bai iya sa soja ya aiki, domin ba ƙarƙashin sa yake ba. Sai aka samu dabara a matsayin shi na wanda ke kula da al'ummarsa, sai kawo dabara a rage wannan abu. Of course za ka samu kurakurai da yawa. To wannan kurakuran ne ya kamata a yi suka ga gwamnati ta gyara, ka gane ko? Ba a ce wai a bashi ba. A'a, me yasa ake kaza, me yasa ake kaza, ba a kaza. Sai a haɗa su da masu bincike, sai a haɗa su da masu ilimi, sai a haɗa su da wanda suka san menene tsaro. Ba professor ba ne, ba PhD ba ne ba. Maganar tsaro art ne sani, in ka san abin da ake cewa art, baiwa ce, kwalwa ce, kuma yin karatunsa ake, ka gane ko? Sai fasaha, sai fasihi. Ba kowane ne zai san duk abin da kake na maganar tsaro. Yau in kai yi wannan, to gobe wani saka canza wata formula, za ka canza. Yadda ka san dan adam na moving, na tahiya, haka nan strategy na tsaro dole moving yake, tahiya yake yi, yana tahiya da zamani da yanayi. Duk in baka san wannan ba, to ba za ka san tsaro ba, ka bashi. To amma kar ka gane, ina so ka gane cewa gwamna in ya zo yana amfani da ɗan sanda da soja, kuma ɗan sanda da sojan nan ba ƙarƙashin gwamna yake ba. Ka fahimci wannan. Saboda haka ne sai ya yi mutanensa. To a mutanen nan nasa da ya yi shi ne aka samu waɗanda za su iya wuce gona da iri, ka fahimta. To kuma gwamna ba yana tsaye ba ne yana kallon su, amma ana kai mashi saƙon rahotanni ga yadda wannan abin yake, domin sun zama kamar kishiyoyin established security agencies, structured security agencies muke ce musu, waɗanda suke captured by law, ka gane, or captured by constitution, wanda doka tsarin mulki ya am. To su kuma waɗannan ba su ciki, saboda haka dole su riƙa tahiya sahiya ba daidai ba. Ka gane? Kan in zo magana ka, jakada, dole su riƙa tahiya ba daidai ba, saboda wannan doka ta yi shi bai ƙarfi, wannan tsarin mulki ya yi shi wanda ya yi kowace doka ƙarfi. Shi kuma wannan gwamnati ta jiha ita ta yi shi, kuma sai ya zo yana wasu abin da suka saba ga hankali na doka. To idan ana emergency, ai duk maganar doka ai tana ana jingine ta, domin yau an kashe 100, can an kashe 50, an tara hanya na. Kana gwamna dole ka sami hanyoyin da za ka rage kaifin abin in ba ka iya gama da shi. Wannan tunani na ne. To kuma in ka sa mutanen da za su yi komai suna iya yi, Kai gwamna ma baka sani ba. Yanzu bari in baka misali, abu nawa gwamna zai ce a yi na arzikin ma ake kin yi? Mu mun sani babu tashin hankalin da kana gwamnati ko kana shugaba, wazirin kam azzalimi ne, wazirin ka macin amana ne, wazirin ka duk abin da ka sa shi sai ya je ya yi nashi don neman duniya.
Kana ganin cewa akwai yiwuwar cewa mutum yana gwamna har ya ce a yi abu, har wani ya iya cewa ba za a yi ba?
Muna da misalai da yawa.
Kamar wani?
Idan ka ji, a'a, ba zan iya faɗi ba. Da na ga gwamna na yi magana da shi, amma wannan tsakaninsu ne, wannan babu ruwana. Ko da kaje ina magana, ina magana ne don jin zahi, domin ni na san me yake yi daidai gwargwadon abin da na sani, kuma ni na san masu ɓata abin daidai gwargwadon abin da na sani. Kuma ka san za a kai inda zan fasa, ai ba a zo gurin ba, ai za a zo. Amma ka samu gwamna wanda ke taimako kai tsaye, duk abin da 'yan group ɗina wanda muke tare muke siyasa da su za su faɗa, su faɗa. Ina yawan faɗin wannan magana, ba zan aibinta abin da na san na kirki ba ne don kurin ku a matsayin mu na tahiya a dunkule ba a san ba ana so a ɓata shi, ni ma sai in ɓata shi dalili da me, amma na san abin da yake na alkhairi, don me zan ki faɗa? Kuma ba abin da nake buƙata illa in ina son taimako in ce taimake ni, in bai taimake ni ba wani sai taimake ni, sai menene? Ni na saba da adawa, ban taba zama ba ba ni adawa. Me dame ni da wata adawa ko jin tsoron wani abu, ko ka bani ko ka hana ni? Amma abin da ake maka nihi, mutumin nan wallahi tallahi yana yi. Kwanan nan sai da ya bi hanyar nan, ba zan gaya mai wanda ya gaya mu, amma na ce dan me za ku bar gwamnati ƙarfe 2 3 na dare ya bi hanyar Kankiya? Wancan wannan sakarci ne. Ya za ku bar shi? Shine chief, so ake da an gama da shi an gama da mu. You should give him cover, kar ku yadda ya fita irin wannan. An ce an tsare hanya, mutumin nan ya fita. Duk wasu abubuwa da yake ta yi na alkhairi gashi nan, wanda yake tun da aka zo nan wannan gwamnatin ai gashi nan. Ka samu wanda ake ɗauka ayyuka a ba su wanda ba su isa ba ma, ba su kusa isa ba a gwamnatocin baya da suka wuce. Ba ƙauye na zaune, yaro na zaune, a bashi aikin da zai iya yin jali har ya mutu bai samu matsala ba, sai dai almubazzari ne, kuma bai koma ta kan wannan, sai dai shema, sai dai wasu su hana, sai dai in ya sako da ruwan wasu su tare. Kuma Allah da Allah zai karya duk wani mai munafunci a gindin shi, Allah sai ya karya shi, wallahi tallahi sai Allah ya karya shi. Kana ji ko? To wannan ina gaya maka abin. Sannan ka dawo ka duba yadda ya ma 'yan fansho da gratuity, tun shekara nawa ba a biya ba, ya ba da izini. Wani na nan ya na gamu da wani dan fansho, wallahi tallahi, gidan Sanata 'Yan Doma na ji na gamu da wani mai jiran irin wannan, wallahi tallahi ka san ya kusa haukacewa, wallahi tallahi ya kusa haukacewa, ya fita hayyacin shi. Yana ce mu wai baka gane ni ba ne, ka gane ko? Amma sai ya zo ce duk a biya su, da wanda ya shafe shi da wanda ba lokacinsa ba ne. Sai ce duk a biya mutanen nan haƙƙinsu daga nan zuwa wata 6, a tabbatar an biya su kuɗinsu. To mutum nawa ya ce ta, rayuwa nawa ya ce ta? Sannan ka zo ka diba wannan hanyoyin da ake ta zagi. Tuntun na ce ni ba na cewa gwamna in gode ma wani gwamna don ya hanya, ina ruwa na, dama an yi shi don ya an zaɓe don ya hanya. Amma cikin hanyar nan inda kawai zan yaba masa wurin tausayawa da wurin biyan diyya. Gidanka ya shigo, wani ya ragu, an ban maka, kuma an baka kuɗin da zaka gina wani ko ka gyara wannan ka ci gaba da sana'a. An yi zo an yi kima ta gaskiya kuma an ninka ta domin bayan Allah su samu abin da za su yi. Wannan shine wanda ke out, wato ya fita daga cikin hurumin ya zama wajibi ya yi hanya, wajibi ce gare shi. Kai ina so ka fahimta, hanya wajibi ne wa mutane hanya, ruwan sha wajibi ne ya ba su ruwan sha, kaga tsaro wajibi ne a kansa. Amma shi ma ya danganta, tun da ba shi ne ke da hukumomin tsaro da za sa su yi ba, yana ƙarƙashin Tinubu wannan. Amma dai duk wani abu na raya ƙasa alhakin gwamna ne, dan yayi maka ba sai ka gode ba, babu dalili. Amma akwai abin da kake gode mashi kamar irin wannan tausayawar, sai ya zo ya biya ya ninka maka, Wanda in ma doka za a bi ba zai baka ba. Ka gani? To wannan su ne abin yabawa. Ina wani asibiti, ina ciki, bai ganni ba, ni na gan shi. Abin da ya kai shi, ni ma shi ya kai ni. Ba mu so mai magana mai ma mutane ƙarya. Ya bi duk gadan nan, ya duba mutane, ya duba ma'aikata, ya mame su. Sannan ya zo nawa ba ya bi su duk da kuɗi, ba sai na faɗi ba, domin dai abin da ya ba su bai je ba duka, duk da tsarin irin nashi. Ina nan wallahi ya je.
Bai je ma hannun wa'anda aka ba da dan su.
Wasu ba su same shi daidai ba. Ka san halin ƙasanmu, ni ke gaya maka wannan. To saboda haka ba wannan aka bai shahe mu ba, don wani ya ci abinci ai baka bai bakin ciki. Wannan ma hira ne ta kawo. Sannan ya je yan DPO na kwanci, ya kwankwasa, ban ga wannan ba, ban tabbatar ba inda ya je. Ya ce uban waye in ci, uban waye ke buga mun ƙofa? Ya ce Umar Raɗa ne. Kai ka gane ko? Shi DPO na kwance da bacci, ga gwamnan jiha na yawo ƙarfe 2 na dare, 3 na dare. Ba haka na muke magana ba. Duk abin da ka sani tun daga allura har zuwa garma a nan jiha da jihohin da muke ciki, mun san su, mun sani kwangila nawa gwamnati ta baya, zuwa aka ba, ya aka yi, me aka yi. In duk irin abin da za a muke ka sani na alheri daga nan har Kaduna, wallahi za mu gaya maka kashi 80 cikin 100. Ba ma magana ta banza. Wannan gwamna, abin da muke fata Allah ya ba shi sa'a ya gama, ya gama lafiya, kuma Allah ya ƙara mashi da barbaru. Ko kuma gwamnatin da kuka taro da malamai kuka ce haka, ba ku kyauta ba, ba haka ake ba. Duk raɗa naku ne, tare kuke, gwamna ne shi, ku kuma jami'an tsaro ne. Idan abin da yake ba daidai ba ne, kuna da ƙarhin da za ku dakatar da abin da yake ba daidai ba. Shawarar da zan ba gwamnan Katsina, babu inda duk abin da ya ɗauko yana yi na taimakon al'umma, ya ci gaba da yinsa, kuma taimakon da yake ci gaba da taimakon shi, kuma yadda nan da ya yi da Allah ya tsaya a kanta. Ba wanda ya bashi gwamna sai Allah. Idan zai ƙara shekara 4 nan gaba zai ƙara, in ba zai ƙara ba, ba zai ƙara ba. Amma babban abin da ya muhimmanci gare shi shine ya sauka lahiya, ya gama lahiya da ubangijin shi da ya mai wannan ni'ima. Sannan bayan cikin gidan shi ya tsaka, ya duba, ya waiga cikin gidan shi. Bai yiwu yana abin arziki wasu suna rusawa kuma su zama ba mai iya kwaɓar su.
Cikin gidan shi ko cikin gidan gwamnati?
Cikin gidan gwamnati, ai shine gidan shi. Ai duk tun daga Dankama har Damari gidan gwamnan Raɗa ne. Ko kana so ko baka so, kai yaro, ko baka so ko kana so ko baka so, ai babanka ne. Ko ina so ko ban so, Raɗa babana ne, shugabana ne. Ka fahimci wannan. Amma yanzu idan ba ni son shi, ba na hidimar su, ba za ka gani Katsina ba. An taɓa gwamnatin da ta zo ban zo Katsina ba ma, har yayi ya gama gwamnan shi shekara ban zo Katsina sau uku ba wallahi. Ban kuma amfana da Katsina ba da naira ɗaya ba, kuma na so. To sai ne ban rayu ba. Da Allah ku riƙa gane abin da ake niyi. Amma a yanzu shi uban kowa ne a Katsina, ko kana so ko baka so.